Kawai sai na ji karnuka sun yi kora.
Kora.
Yawwa. To da karnuka mu yawo mu duka mu kamar mu biyar ne.
Sun ga wani abu ne.
Mu biyar ne. Wallahi sai muka diba ƙasa kawai muka ga sawu, na ce kai, wannan ko sawun gyado ne wannan. To iya riƙai tashi ne ta kai riƙa, shi kaɗai ke yawo. Mu muna ce mai in irin wanda zaka ce katambi.
Katambi saboda riƙa.
Saboda riƙa, shi kaɗai ke yawo, bai ta yawo da wani. Wallahi malam, a wannan abun da na lura cewa na ina taya na ga wani ina da wani babban kare wanda ba nawa ba ne, na abokin tafiya na ne. Muka ga yin tsaye sai muka shi ya sare shi nan ga gaba.
Ok, shi har ya buge wannan karen.
Wayyo, ai ya kashe kare kat ne yanzu.
Wai. To, da wa muke tare ne yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Abdulrashid Sale Sa'idu Yar Adwa.
Na'am.
Kuma an haife ni a Batsari Local Government a wani gari ‘Yan Ɗaka.
‘Yan ɗaka.
‘Yan Ɗaka.
Lallai babbar magana.
Eh. Kuma na yi makaranta a Katsina.
Na'am.
Na fara firamare a nan ‘Yan Ɗakan, na dawo, muka dawo Katsina, na yi gama firamare na a Nagogo Primary School. Daga nan na tafi GCK. A nan na gama secondary school ɗina insha Allah.
An ci gaba ko a nan aka tsaya?
A gaskiya ni a nan na tsaya.
To, wato sana'ar harbi, a shiga dawa a harbi ita ce sana'ar da ka yi suna da ita.
Eh. Eh.
Wai tsinta kai a hanya ko gadar ta kai?
Gaskiya masha Allah. To, ka san shi al'amari na Allah, akwai wani abu da ake cewa abu gado. Za ka ga wani gida ai gidan malamai ne, ko da gidan ya lalace ba malami a gidan, sai ga tsatson su an samu malami a gidan.
Haka ne.
Haka kuma za ka ga akwai gida, za ka gani gida ne na masu arziki. Za ka ga duk yanda ya kai lalace wannan tsatson na arziki yana nan.
Gaskiya ne.
Haka za ka ga wani gida gidan sarauta ne. Haka za ka duk yanda ta kai ta lalace za ka gani sai an samu tsatson ai wani ya zo a ce a to ai shi wani ai ina ya gaje shi. To haka kuma za ka ga in aka ce wani gida ne na makiɗi, za ka ga ko mawaƙi, za ka ga wani long time sai ga an samu abin nan. To haka kuma idan aka ce gida na mafarauta ko na wani mayaƙi ne da aka yi, sai ga cikin tsatson Allah ta da wani wanda za a ce a'a ba abin mamaki ba ne ba, ai ɗan jikan wane ne.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Gida ne.
Eh, gaskiya.
Wato idan muka ɗan koma baya, farautar da ka fara shiga dawa yi a harbi, ka tuna ran da ka fara shiga dawa?
Eh. Eh. To, gaskiya mafi akasari mu mafarauta muna da wani abu guda ɗaya. Wani mafi akasari sai ka hiɗi abin da ba kai ba. Kai a matsayin a ce kai wane ne. Amma ina son in ɗan ja hankali ga mafarauta su riƙa hiɗin abin da suka yi.
Haka ne na gaskiya.
Ba labarin wani ba da ya baka labari ka ɗauka ka ce kai ne kai.
Haka ne.
Abin da ka iya, to in ka hiɗi ma wani a ce ma wane ne kai. Ni farautar nan na tashi ne irin na tsinci kaina na halin rayuwa, ka san yarinta ne take.
Na'am.
Idan aka ce mutum ka tashi a gidanku ba ka da mahaifiya a gida, ba ka tashi da ita ba, to za ka ga wani Yana ta gwagwarmaya.
Mutum yana gwagwarmaya. Ya nemi yadda zai samu.
Ya nemi yadda za ka abin nan, tunda dama inda mahaifiya a gida su ne take ɗan taimaka maka ka daina kaza kaza, tunda uba shi ba zaune ke ko da yaushe ba.
Gaskiya ne.
To a wannan ɗan tsakanin tashi, na tashi a cikin unguwar Saulawa. Inda a wannan shekarun zuwa 90, 1990, 91, 92, a duk Katsina in ka shigo Saulawa aka ce Saulawa to ka san ko ina ne ka shiga. Za ka ga Yawwa, to nan ne muka irin daga da tarkon gahiya, daga tarkon tsuntsaye, tarkon kaza haka haka.
A dai wannan gari. Wace rana ce ka fara iya yin shiga daji?
Gaskiya Shiga daji. To.
Wai ina so in gani, ai ka san mutum ya fara abu ranar farko ya tsorata ko ya shiga ya kasa kaza. Gashi kai gado ne, a iya cewa abun a jinin ka yake.
Eh, gaskiya.
Ya wannan rana ta zo maka?
Gaskiya ni to ka san abin dai dalinta da daɗewa. Tunda dai ka tashi ne kana da tarko. Kawai tarkon gafiya ne ka fara ka tashi da ita a cikin unguwa, haga waɗanda ka samu suna ɗanyi, to kai in ka zo sai Allah ya taimake ka sai zaman to kai zarra a wurin. Saboda a lokacin nan muna abokanmu wani lokaci Sai an rufe gida ma za su jira ni. In sun to za su je farautan irin yawon nan, sai an jira ni. Kakanmu ta yi bacci in buɗe gida sannan in hito mu ta yawo. Lokacin da asuba za ta yi kuma na dawo gida.
Sannan kana ɗan shekara nawa?
Gaskiya ina ga ban wuce ɗan shekara irin 12 zuwa 13 ba.
12.
Gaskiya.
Sai an rufe ƙofa an yi bacci.
An yi bacci.
Ku kuke fita?
Ni mu muke fita.
Ku dawo yaushe?
A asuba.
Ina kuke zuwa?
Gaskiya daji za mu tafi.
Daji.
Eh, za mu tafi da karnuka dan ni mafaraucin kare ne gaskiya sosai da sosai. Bindiga nakan ɗauke ta ne idan kare ya tare mana in halbi. Ni mafaraucin kare ne da sosai da sosai. Kuma duk wanda ya sanni a farauta idan man zai hidi ce ai kam zai hidi, in ya hidi kan farauta ta zai ce kare. To ina ɗaukar bindiga kare ya tare min in halba. Amma ina da yaran da muke tare da su wanda su kuma halbi kai ka ce sun gada shi kuma a yau da gobe ce.
Idan za mu ji yadda ake farauta, ya ake yin farauta? Ina nufin wani irin shiri kuke yi, dabbobi nawa ake tara na karnuka, kwana nawa ake yi, za mu so mu ji wannan tsarin.
To, kaga ya danganta ga halin da mutum yake ciki in ya tashi yana son farauta. Wani lokaci mutum yana da dama bai da, mu kamar mu lokacin da muka tashi misali ai ɗan daman Asabar, Lahadi, Juma'a. To mafi akasari duk farautar da za mu yi in dai yawon dare ne za mu yi. To daga Juma'a muke tahiya, mu tahi Juma'a, Asabar, Lahadi. To yanda za a yi ma in baka je makaranta Lahadi ba, Litinin ba, to ka dawo dai a je Talata, Laraba.
Wataƙila da Asubar Litinin an dawo.
Yauwa, in ka je kana iya ka je makaranta, in ka je baka iya kuma a lokacin nan sai kai kalula wannan.
Wato dai farauta ba ta hana ku makaranta.
A gaskiya ba ta hanawa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ba ta hanawa.
Gaskiya ne. To mu shiga zunzurutun farautar, me aka fi farautowa?
To, ni kam gaskiya a lokacin nan ni farauta abin da zan ce sai dai godiya ga Allah. Saboda ni dai farauta ta yi min riga, ta yi min gida, duk abin da ake son namiji ya mallaka game da harkar farauta, ni alhamdulillahi.
Ka san wani abu da yake ban mamaki?
Eh.
Wai da aka ce mai farauta take sai ka ce taimaka riga, wani sai ce kawai daga farauta wai sai kai arziki? Ba kasuwa ba ce.
Gaskiya ne.
Ba singa ba ce, ba kori ba ce, amma ta kanawa.
Eh.
Bari a ce ka shiga ka tara kuɗi.
Gaskiya ne.
Ta ya farauta take zama kuɗi a ce har ta yi wa mutum sutura?
Gaskiya ne. Ai abu ne komi lokaci ne da shi. A da ni in na samu naman daji a lokacin da muke farautan ma sosai da sosai, muka kawo naman daji muka zo za mu saida, sai a ce kai wannan banda kai aka yi farauta. Saboda ni jikina bai da wani alamun da za ka ga hannuna ko da cikin tafshi yake, irin kaga an sa a ce hannun mutum.
Ka ce hannun mata dai haka.
Yawa.
Kuma ga sana'a ta maza ce.
Ya ta maza ce. Amma kuma ga ni duk inda za a je a buga, in dai za a kwana ana taya a yin ana taya baka yada ni. To gaskiya za ka ga ita farauta da muka ɗauke ta da lokacin nan, mu je mu kaso mu sai da nama, mu kasa mu juna, in daji muka je daba, don mukan tafi daba mu tafi kaman misali inda na fi wayo kaman gefen tun daga Kaduna fara. Domin Kaduna ni na zauna a Unguwar Rimi ne. Kuma in Allah ya sanya wa'anda suke ji na mutanen Unguwar Rimi za su shaidi haka. Na zauna ko yanzu aka je aka tambaya a inda na zauna za a ji ya nake. Amma dai in an samu abokan da suka san ni su sun iya ba da labarin
Wai shi naman daji tsada ne da shi?
Gaskiya na da daraja. Saboda ni na zauna lungun da idan da za a saida maka naman sa ko awaki yanka ₦20, to insha Allah naman daji yankan shi ₦40 ne.
To me yasa?
Wallahi to ai shi naman daji ba abin da ya kai shi lahiya, ba abin da za ka cire a ciki wanda za a ce wai in kai mai diabetes ko mai hawan jini ko mai waye waye. Shi alhali ma yanzu Yawwa, duk na daji Gaskiya ne.
Saboda abincin da yake ci duk na daji kyau ne.
Normally za a ga ma shi yana rage, yana daidaita abin da masu cin, idan za ka ci naman rago a ce gout ya kama ka, to shi in za ka ci ba wani gout.
Saboda bai ci irin abincin mu mai chemical ba.
Bai ci na abin da wanda kake da shi da chemical ba gaskiya.
Chemical. To mu shiga gundarin hirar.
Eh.
So muke ka ba mu labarin farautar da ka taɓa yi da yadda ka kama wani abu, rugun tsumin da aka yi dai a wajen farautar muke so mu ji da abubuwan mamaki.
Gaskiya ne.
Eh.
To a Allah ji kan Umar dan Babba.
Amin. Amin amin.
Wato ko aka ce shi kura mai cin jaki da rabin jaki, uban Aba da Dije, tanga na Malam Baso.
To fa.
Mutum dubu jira mutum ɗaya.
Wai bar magana.
Ai ni sunana a farauta suna ce da ni Janare.
Janare.
Kuma a gaskiya ba wani janaren da ake kallo in ba wancan ba. A wancan zamanin.
Shi wane ne Janare wancan lokacin?
Shi gaskiya wani dattijo ne wanda ke zaune a kahin Allah gaba yake, ƙarƙashin garinsa yana ƙarƙashin hukumar Makarfi.
Shahararren mafarauci ne?
A gaskiya shahararren mafarauci ne. Ai ni ina ce sai na ce maka ni a ɓangaren da na zauna, tunda mu dai da muka taho, ni dai da Katsina nake. Na shiga Kaduna na zauna can ne harkar farauta ta. Lokacin da na baro Katsina ba mu san wani ya da farko kura ba. Kawai mu dai amma mu a yaƙin mu in gada ta faɗi ka nuna kai namiji ne. Mu a yankin ƙasar Katsina haka ake nuna farauta. Ka nuna kai namiji ne ka ɗauke ta. To da muka je can sai muka gane cewa ai can wannan ɓangare kura da kuri. Amma in ina gida lokacin da mai gida dan kura ya zo rinka ya kai mai ziyara kai lahiya lau. In ma dan kura ne dan ya da kuri ya zo ka maka ziyara lafiya lau.
Lafiya lau.
To amma dai mu wanda muka tashi da su yan kura muka tashi da su.
Wace farauta kai ta baka tsoro?
To gaskiya a farauta akwai farautar da wadda muka yi, wata ko ita wannan farautar wanda muka yi a lokacin nan Arjana muka yi farautar nan. A lokacin nan shi wannan janaran da Alhaji Bala Allah jiƙan sarkin dawa da Talla mai ƙaho da Sani Gwani, duka wa'annan ba wanda ba su je wannan farauta ba.
Manya sun haɗu.
Dukkan manyan sun haɗu, sai aka tada gada. Sai yaron da ya ce min karenmu ne ya kada ta. Karenmu ya kada ta, sai na da Magilo. Akwai wani mafarauci da muke ce Magilo Uban Dukawa. Shi yana Naija ne. Sai ya zo da ta a wuyan shi.
An riga an kamo ta.
An riga an kama ta, ya ɗaga ta tana kuka a wuyan shi. Ya ce mani to ni a lokacin ba wanda na san sarakan dawa ne, na san su sarakan dawa, ba san da ni ma ban san su ba.
A suna kuka sani.
Kawai dai na san wa'in sarakin dawa ne, ni farauta ta nake. A wannan farauta ga shi ɗan babban, ga duk jama'a shi ya haɗu, ga Sani Gwani jama'a shi sun haɗu. Shi Alhaji Balan sarkin dawa Allah jikin shi jama'a shi sun haɗu. Sai na zo na riƙe gadan nan mukan ce ma na ce ma Magalo ya ce cika irin abin ka na kana ni dai baka tsine ne, ya ce cika.
Ƙwace kake so ka masa?
A'a, to ai karanmu ne kada shi zai mamu ƙwace.
To.
Lokacin da na zo ni kuma dama ina da takobi na, ina da sandata.
Duka a shirye kake.
Sai na ba da, in aka zo irin wannan inda ta faɗi sai in ba da, ina da yaro in ce to kai an shi nan. Riƙe ni kaka saki gaje can. Da hulata da takobi na da sandata zan ce an shi nan. Tana sama na jawo ta ƙasa. Aka yi juyin duniyar na cewa ba su isa ba. Shi Alhaji Ballan ya zo ya goya ta saman bayan shi na jawo ta ƙasa. Sai da Alhaji Umar ɗan Babba shi Allah jikin shi ce wai shi wannan ɗan gidan uban wane ne?
To fa. Ya ga ka dage da yawa.
To a lokacin nan ni dai ba wanda ya tsaya mani, Allah ya taimake ni. A wannan lokacin nan akwai mutanen kure da muka saba da su. To Talla mai ƙaho ya je. To kuma yaran Talla mai ƙahon su abokaina ne da muke hudda, in sun ji can su ma rani suke zuwa Kaduna. Shine suka yi ma Talla mai ƙaho suka ce wannan tare muke da shi. Shine Talla mai ƙaho ya leƙe janare aka ce in musu mai magana. Na ce a saki a haƙura daga dan nan ko ta kai gida wallahi ba su isa ci ta ba. Na ce to a gaya masa ai ba ƙarfin mu suka yi ba. To ka ji wannan farauta wanda a ce mafarautan nan duka sun haɗu A gabansu, kuma daga wannan shekarar ba ta taɓa tara manyan mafarauta ba Har ilayen yanzu wannan daga wannan lokacin gaskiya.
a gabansu. manyan mafarauta irin wannan. Wai.
Dan idan a lokacin nan
To amma idan sarakuna suka fito ba a samun matsala, ga sarki, ga sarki, ga sarki?
Eh, a'a, da yake ai mutum ai farautar yadda take, tunda ai na duniya ina jin ba a taɓa yin farauta ba kamar farautar Kaduna ba. Da tare ɗan mutum. A ni gaskiya Jiha jiha take tarawa, takan tara mutumin Sokoto, mutumin Katsina, mutumin Kano, mutumin
To ana yin farauta jiha jiha kenan. Shekara shekara ake haɗuwa?
A duk shekara ne, kamar yanzu kaga lokaci ya taho. Insha Allahu duk inda aka ce maka January ta kai ƙarshen nan, to yanzu ma za a fara ta sati sati.
Gwaji kafin
Kafin lokaci a fara zuwa farauta kwana. Gaskiya ne.
To wace dabba ka taɓa farauta ka shiga wani yanayi na damuwa ko kuka yi arba da ita, kuka yi artabu?
To gaskiya ni kam ba dabbar da dabba biyu ce.
Na'am.
Wadda mu ita ke gare mu a nan inda nake zuwa. Daga Gyado muna ce da shi mugun dawa, ko dai mu dai Gyado.
Mugun dawa dai yadda za mu gane mu wannan.
Eh, a Gyado ai mugun dawa din ai ka san kowa ɗauke shi, amma dai mugun dawa muke ce da shi. Wasu ce mai mugun dawa, wani Gyado, wani aladen daji.
To. Ɗan gajeren na mai ɗan ƙaho aka?
A'a, shi wannan ai karakanta kenan.
To na gane.
Shi wannan karakanta shi abun nan gare shi, haƙora gare shi suke fitowa nan manya guda biyu haka.
Muna ganin sa a gidan zoo mara ɗan dukurkushi haka za ka Yana da ƙarfi.
Shi amma dai yana da ƙarfi. Kuma shi a farauta wata ko a mu inda muke zuwa dajin shi duk inda kake da ya ji warin ka duk inda kake shi ƙara gaba yake, yana sansanin wari, yana da sanso na jin warin mutum.
To yana iya shanshano warin mutum. In ya ji ko ba zai tsaya a gurin ba.
Ya warin In ya ji ba zai tsaya ba.
Baya son hayaniya ne?
Bai son hayaniya gaskiya, da ya ji in dai ya ji ƙurum ƙurum to zai fito.
To me ya faru tsakaninka da shi?
To gaskiya wata ko mun yi wata farauta a wani gari da ake ce ma Kangan Alu, wanda ke jina wanda ke zuwa yankin bayan Abaji ne. Muka hita bakin gari ne muka yi dawa. Sai na ce ma waɗanda muka je da su, na ce kai kun ga ku mu tashi mu tafi dajin nan, in muka tsaya nan abincin da za mu ci ma zai gagare ni. Wallahi muna hita daga inda muke wannan magana kawai sai na ji karnuka sun yi kora.
Kora.
Yawwa. To da karnuka mu yawo mu duka mu kamar mu biyar ne.
Sun ga wani abu ne.
Mu biyar ne. Wallahi sai muka diba ƙasa kawai muka ga sawu, na ce kai wannan ko sawun gyado ne wannan. To iya riƙai tashi ne ta kai riƙa, shi kaɗai ke yawo. Mu muna ce mai in irin wanda zaka ce katambi.
Katambi saboda riƙa.
Saboda riƙa shi kaɗai ke yawo bai ta yawo da wani. Wallahi malam a wannan abun da na lura cewa na ina tafiya na ga wani ina da wani babban kare wanda ba nawa ba ne, na abokin tafiya na ne. Muka ga yin tsaye sai muka shi ya sare shi nan ga gaba.
Ok, shi har ya buge wannan karen.
Wayyo, ai ya kashe kare kat ne yanzu.
Wai.
To ina tabbatar maka muka yi gaba muka sake ganin wani karen shi ma ƙara da shi babban karen da muke ji muna Yana ba kashe duk ba wanda ya mutu ne daga cikin karnuka.
Oh, kuna bin sa kuna ganin karnuka ya kashe. Amma ya illata su.
Amma ya illata su, ba abin da za su iya yi.
Sai dai ku bar sa nan.
Sai dai muka basa. To tashin hankalin da na fuskanta, bindiga ta tana hannun yaro.
Ba haka ka taho?
Dama ai nakan riƙe hawainiya ne, bindiga ɗaya ce mu biyar. To tunda
Mece ce hawainiya da kake riƙe?
Abu ne wanda muke yin shi a mafarauta su suka sani, adda ce ake gyarawa a sama gora ita.
Na gane.
Ta zamanto makami ne za ka riƙe adda ce nan Yau kawai ka sare shi, a sara ne.
Daga nesa ma za ka iya saukar abu. To.
Sara ne misali. To wallahi abun nan kawai sai ya ce da wa aka haɗa shi ba da ni ba.
A wai kana tafiya. A wace gaba ka cin masa?
Ina tafiya Lokacin da muka cin masa sun kai ga wani yana ƙoƙarin shiga wani kurmi. Karnukan nan suka dawo da shi. Lokacin da suka dawo sai ya ga kaina gadan gadan.
Kai.
Allah ya bani sa'a ba rabo.
Da dare ne ko da rana?
Da rana ne, da safe ne, wurin kimanin irin ƙarfe 7 na safe. Na ƙetare na bashi wuri, na cimma na zame a hita. Allah bai bashi sa'a ni ya man rauni ba bare ya illata ni. Sai na ce ba ni bindigan nan, sai ya kai shi cikin wani kududdufi ya juya man baya, sannan na anshi bindigan na halbe shi. To wannan abun da ya same ni a wannan wurin, ga wani lokacin nan ba mu da kuɗi a hannunmu, kaga ai sai Allah.
Sai Allah.
To wannan al'amari gaskiya ba zan manta da shi.
To kuma a ka kuka ɗauko shi?
A yi wannan ai mu biyar kowa sai da sara shi aka yi biyar, mai ɗaukar kai daban, mai ɗaukar kafaɗa daban, kafaɗa aka raba shi biyu da awaza da nan kowane nan ya ɗauki da falli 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 haka.
Wai irin wannan ba ku taɓa kamo irin su kun zo da su gida da ransu ba?
Eh to ainihin yanzu alisali ma yanzu baka da sana'a da nake cin abinci da ita in ba wannan ba. Yanzu na koma 99% za a kawo abu da rai, dabbobi masu rai wanda ni sai godiya gare su. Saboda yanzu tunda ai wancan ita ce farkon sana'ata ta kisan naman in kashe shi. To amma yanzu kuma ba kashe shi nake ba. In na samu ya za in tattale shi da rai in rena. Saboda masu sha'awa suna son su aje a gidajensu ko masu gidajen zu suna sha'awa su abin nan. Su aje shi a nan.
Akwai haɗari a daji. Saboda akwai manyan namun daji a ce damusa, zaki, kura da dai ire-irensu.
Gaskiya.
Kun taɓa arba ɗaya daga cikin waɗannan?
A gaskiya ni ban taɓa arba da kura a daji ba, amma dai ina daji an tada ta, amma ni ban taɓa kashe kura a daji ba. Gaskiyar magana.
Yanzu dai ka ce nan da cikin ƙarshen watan nan ake sa rai za a tafi farauta ta gaba.
Insha Allah, wasu ma sun fara, amma dai
Idan za a tafi farauta da me da me mutum ya kamata ya ɗauka?
To gaskiya Mu mafi akasari dai abin da dai mutum ya kamata dai ya ɗauka dai ruwa dai yana daga ciki.
Ruwa a me?
Inda ba ruwan kenan.
Ina nufin a jallo ɗin nan da ake faɗa
Eh, a nan mu muna ɗan yin garara, ka sa ruwanka ɗan guzurinka cikin abun nan inda ba ruwan kenan. Amma kaman yankin kudu ba sai ka ce da ruwa ba, su can abin da ya shafi Kaduna, Abuja, in ga ma in ka ɗauki ruwa ma sai a ga kaman wahala, saboda ai su can a cikin daji suna da kurmi kurmi da ka ƙetare wannan kurmin sai ruwa.
Kuma ruwa mai kyau.
Amma in ka iya ruwa mai kyau za ka iya samun ruwa mai kyau. Akwai kuma da za ka je in ruwan rani ya rani, ruwa sai ka ɗauke numfashi ka sha shi.
Wai ya ne ɗauke numfashi?
A to ruwa ne To ruwa ne duka ya kai ƙarshe, jagwalo ta kai jagwalo misali, itatuwa sun haɗa ya tsima, ila shi kaɗai ke kusa.
Sai ka wahala. Ya lalace.
Sannan kuma karnuka sun shigo sun idi dama shi ya damar da gwalo, lokacin za ka kai ga hancin ka, in kai mai kyama ne ma ba abin da ba sai ka.
Baya sa ku rashin lafiya?
Ayo ai gaskiya ni mafarauci ma in dai ka je ka lura da kyau, duk inda tsohon mafarauci yake yanzu da za a auna shi da daidai da tsohon shi wanda ba farauta yake ba, sai wannan tsohon mafaraucin ya yi wannan lahiya.
To.
Gaskiya ne. Kuma ka je ka jarraba, na baka assignment, ka je ka bincika haka nan ka gani.
Gaskiya ne. To muna godiya masu kallon mu, sai ku shirya kowa ya tanadi ruwansa. Dan ƙarshen watan nan za mu tafi.
Gaskiya ne, ya kamata dai ayi abin nan insha Allah.
To muna godiya, Allah ya da kai gida lafiya.
Amin, amin, amin,
Mun gode. Allah ya ba da sa'a kuma Allah ya tsare.
Amin, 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 amin.
Mun gode ƙwarai da Masha
Muna fatan alheri. In Allah saka da alheri, muna ma wannan gidan Radio Freedom fatan alheri.
Da lafiya.
Allah ya kawo ɗaukaka, saboda gaskiya muna jin daɗin abin da suke, domin yin haka ana tana da ana tuna mu al'adunmu na gargajiya kas su mutu, kuma ana faɗakar da jama'a kas su riƙa ƙyamar wa'annan mutanen.
Gaskiya ne.
Saboda nuna kyama inda ga shigen rediyo ana wannan, a gayyato wannan mafarauci, a gayyato wannan, a gayyato wannan makiɗi dai, kad dai abin al'adun dai ya mutu.
Yanzu ni yaushe zan karɓi na Amazon? Ko sai na bi ka daji?
A wannan insha Allah in dai ka zo gida naman jeji ai tunda kana da ga ka ga Abdullahi Baban Bera.
Baban Bera gaskiya ne.
Ai kullum baka rasa naman daji a gida insha Allah.
To Allah ya kai mu.
Amin, amin.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To masha Allah. To Allah saka da alheri. Godiya.